شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 20 ga watan Al-Muharram, shekara 1446, wanda ya zo 26 ga watan 7, 2024. Ci gaba da karatunmu na Kitabu Tauhid. Kitab at-Tauhid. Wannan littafi na Kitabu Tauhid littafi ne da Ashek Muhammad bin Abdul Wahhab ya wallafa shi ta hanyar tattaro hadisai guda 126. A cikin wannan littafi akwai hadisi guda 126. Hadisan nan guda 126, guda 61 daga cikin Bukhari da Muslim aka ciro su. Ragowan kuma, wato guda 55, su kuma daga sauran littattafai na hadisi. Sannan malam ya yi amfani da ayoyi guda 85. Ya kawo ayoyin Alƙur'ani guda 85 wanda ya kafa hujja da su. Sai kuma ragowar maganganu na malamai waɗanda ya ƙarfafa waɗancan abubuwan guda biyu da su. Sannan wannan littafi yana da babuka guda 66. Babi 60 ne da shida a cikin wannan littafi na Kitabu Tauhid. Kuma yanzu muna cikin, za mu tashi babu ma ja'a fi ƙaulillahi ta'ala wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a massarhu la yaqulanna hadha li. Allah ta'ala ya ce wala in azaqnahu, idan muka ɗanɗana masa zauq, muka yi masa ɗanɗano ko muka ɗanɗana masa rahmatan, wata rahama, minna, daga gare mu. Wato kenan kowace rahama daga Allah take. Duk abin da ya same ka kuma na jin daɗi, sawa'un dukiya ne, lafiya ce, duka rahama ce daga Allah. Ruwan sama ma Allah ya kira shi rahama. Wahayi da yake saukawa manzon Allah ya kira shi rahama. Kai zuwan manzon Allah ma gaba ɗaya rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmatan lil alamin. Min ba'di darra'a massarhu, bayan wani kunci ko wani ciwo ko wata damuwa da ta same shi, ma'ana taɓa samun kansa a cikin wani yanayi mara daɗi, sai kuma Allah ya kawo masa daɗi bayan wannan. La yaqulanna hazali, ya ce wannan fa abin dabara ta ce. Shi yasa da li da indi, alaysa li mulku Misra, hazali, da ana da indi da li su suke halakar da mutane. Shi shaidan da ya tumbatsa sai ya ce ana khairun minhu. Wai Allah yake gaya wa yafi wani, ba fa kai yake gaya wa, ba ni ba, Allah yake gaya wa, Allah na fi shi. To Allah ba shi ya san wanda ya fi ba, to amma shi a gurinsa ya fi. Shi kuma Ƙaruna da ya tumbatsa da kuɗi sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Shi kuma Fir'auna da ya tumbatsa da mulki sai ya ce alaysa li mulku Misra wa hazihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha allazi huwa mahin. Yace wa annabi mahinu. Kai, mulkin ya kasaita ba daɗi. Waye kalla annabi ya ce kaskantacce, mahinu, kuma wala yakadu yubin, ba ma ya iya bayani.
To saboda haka Allah ta'ala a wannan aya, Suratu Fussilat, ita ce aya ta 50. Malam Mujahid daidai hazali, shi sa Malam ya tsaya a nan dan ni ne wajen hujjar. Qala Mujahidun ai haza bi amali, aiki na ne, ƙoƙari na ne, iya kasuwanci na ne, gogewa ta ce, masaniya ta ce, digiri na ne, PhD na ne, HND na ne, waye na ne, wayo na ne, hikima ta ce, dabara ta ce, basira ta ce, ƙarfi na ne, komai ta na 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 na. Wa ana mahququn bihi, kuma an bani da dan na cancanta, na cancanta a bani, shi sa aka bani. Malam Mujahid ya ce abin da fassara aya yake nufi kenan, masarhu la yaqulanna hadha li. Qala Ibn Abbas yuridu min indi, yana nufin dai daga gare ni ne. Wato baya jingina ma Allah samu, baya jingina wa Allah rashi. In ya samu sai ya ce dabararsa ce, in bai samu ba ya ce rashin iyawarsa ce. Kasa akwai mutanen da suna naka suke rayuwa, in baka samu ba su ce kai ka jawa kanka, in ka samu su ce ƙwarewarka ce da gogewarka da iya kasuwancinka da shige da ficenka da shige da ficenka. Wani ko tun kafin a haife ka yake shige da fice, amma har yanzu rigarsa ba za ka guje takalminka da ita ba. In dai iya shige da fice ne yake ka arziki. Wani digirinsa uku amma baya iya riƙe shi ya biya masa buƙata ta wata guda. Wani kuma ko firamare bai ba kuma yana juya daloli. Eh, shine. To saboda haka Allah ba abin da baya yi, karama kalla. Shi yasa komai sababi ne, zuwa kasuwa sababi ne, kayan karatu sababi ne, duk sababi ne, amma mai ba da arziki, haƙiƙanin mai arziki shine Allah. Inna Allah huwar razzaqu zul quwwatil matin. Fa qawlihi inna ma utituhu ala ilmin indi, da kuma faɗarsu da ya ce kaɗai an bani shine bisa wani sani da nake da shi, bisa ala ilmin indi. Kaga ina ni masanin tattalin arziki ne, ni masanin kasuwanci ne, ni masanin tsimi da tanadi ne, wannan dabara ce ta sa aka bani. Sai dai ka ce wancan sababi ne, amma Allah ne ya bani. Sani Balarabe ya ƙoro raƙuma sun fi 1000, sai wani ya ce masa liman haza, sai ya ce lillahi fi yadi. Wannan raƙuman duka nawa? Ya ce na Allah ne, amma a hannuna suke. A shi kenan ba ya huta. Ya ce na Allah ne, amma dai ni ya bawa. Kenan aga ya san Allah. Qala Qatadatu ala ilmin minni bi wujuhil makasib. Wannan dukiya tawa ta taru ne a gare ni saboda sani na da ilimin kasuwanci da ilimin tattali da ilimin samu. Ni ƙwararren ɗan kasuwa ne, shi sa na tara. Wa qala akharuna ala ilmin min Allah anni lahu ahlun. Wai Allah ma ya san ni na fi cancanta ya bawa. Duk sabo ne fa. Wa qala akharuna ala ilmin min Allah anni lahu ahlun. Wa hadha ma'ana qawl Mujahid utituhu ala sharafin. An bani ne bisa ɗaukaka ta, dama arzikin nan mun gada kuma dama namu ne. Me yasa malam ya shigo da wannan cikin Kitabut Tauhid? Saboda i'tiqadi cewa arziki a hannun Allah yake, yana cikin tauhidi. Samu da kake yi Allah ne yake baka, amma haƙiƙanin mai shi shine Allah. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ma nunazzilu illa biqadarin ma'lum. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce ni na rarraba musu arzikinsu a duniya, wancan da kalan nasa, wancan da kalan nasa, wancan da kalan nasa, kowa akwai abin da Allah ya hore masa nasa. Amma sai ka tashi ka nema. Ba za ka zauna ka ce ai tunda dai Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin, ka ce ba za ka kasuwa ba tunda Allah ya ce duk inda kake arzikinka zai same ka. To ba haka ba ne. Arzikinka yana nan, amma ka tashi kai aiki. Da aikin, da neman, da wayan, da hikimar, da dabarar, da basirar, Da ƙwarewar duka wasila ce, in Allah ya ga dama sai ya hana. Sai ga wani kuma kana ganin sa sakare, sai kuma ka ga ya kai inda kai ba kai ba. Lokacin da Sheikh Isa Pantami ya littafi yake cewa menene ne? Ka iya sana'a ko ya fi kawai ka riƙe kwalin takardar digiri ko? Sai wani ya zo ya ce a'a, ka samu connection kuma ya fi ka iya sana'ar. To yanzu hankalinka ya ɗan taɓu ma, shi kuma duk ya fi waɗannan ma. Don wani mara hankalin sai ya kai inda kai mai hankalin ma baka kai ba. Ka gani? To saboda haka duniya kenan. Shi al'amarin na Allah ne. Akwai wani ya rubuta littafi ya sa masa suna Uzama Bila Madaris. Me ma'anan Uzama Bila Madaris? Wasu manyan mutane ya tattaro waɗanda Allah ya kai su wani guri ba su bi layin da aka saba ba. Ya ce Nelson Mandela, digirinsa nawa? Shekara 17 ma ya a kurkuku, amma sai da ya zama shugaban ƙasar Southern Africa, kuma ranar da ya rasu sai da manyan shugabannin duniya suka halarci jana'izarsa. Hitler, digirinsa nawa? Amma da ya tada hankalin duniya kaf. Oprah, wata mai aikin hotel ce da shara, ta koma program a gidan talabishin, ta yi arzikin da a Amurka tana cikin masu arziki, kwalin firamare ma ba ta da shi. Rajihi, wanda ya ba da kyautar 17 biliyan dollar a raba masu ƙaramin ƙarfi, an bincika a rayuwarsa bai da ko takardar firamare. Ma aka tattara ku dukkan ku sai saboda haka ya ce to in Allah ya tashi ba mutum arziki, da an aka lissafa masu arzikin nan na duniya waye waye waye, in ka bi kwalinsu na karatu za ga duk ba wani mai kwari ba ne. Ko? Mai kamfanin Alibaba na abin nan ya ce shi asali ma yana yan yawon shakatawan sun zo ne yake bin su, yake nununa musu gurin shaƙatawa. Daga nan ya fara. Yace ya jajje makarantu a ɗauke shi, ba a ɗauke shi ba. Yau kuma makarantun ne na duniya suke gayyata sai zo ya ba da lacca saboda ya yi kuɗi. Saboda haka Allah shi yake ba da ɗaukaka. Wata ran ka bi tsari ya baka, wata ran ko baka bi tsarin ba ma sai ya baka. Shi yasa kullum nake gaya ma iyaye, da ɗanka mai ƙoƙari a makaranta da ɗanka da ba shi da ƙoƙari a makaranta duk da ranarsu. Kowa ka jira ka ga abin da Allah zai masa. Saboda wani ya samu a littafin ya kawo kissa wasu yara guda biyu. Mutum da yake da 'ya'ya ɗaya mai zaka'i, mai ƙwaƙwalwa, mai zuwa ta ɗaya. Wata kuma 'yar ita kuma ba ta da ƙoƙari. Sai uban ya fi son mai ƙoƙarin, haka muke ko? Sai mu fi son mai ƙoƙarin a ba shi kyauta, kai shi kaza, ai ta kushe mara ƙoƙari. Ashe ba shi na ba, ba a nan ƙoƙarinsa yake ba, wata fuska tasa Allah ya aje masa. Don haka ita wannan aka biya mata makaranta ta je ta karatu, ita kuma wannan aka batta ta samo mijin aure tunda ta kasa karatu. Tana nan sai Allah ya kawo mata dabara ta dinga yin ɗinki mana kawai, tunda dai karatun yaƙi. Sai ta fara yin blouse da irin riguna na mata. Malam sai Allah ya bata hikima ta dinga yin masu kyau, suka shahara har ta samu kuɗi, ta wato yi kamfani na ɗinke-ɗinken waɗannan blouse ɗin suka shiga duniya aka tallata su. Da waccan ta gama digiri ba ta samu aiki ba sai ta bata manaja. Haka wani shi ma a makaranta Mr. Zero ake kiransa saboda rashin ƙoƙari. Komai kaga malami ya bashi to sai dai yan masa, amma bai da ƙoƙarin da zai samu. Abokansa kuwa suka yi ƙoƙari malam, wasu suka je suka yi medicine, wasu suka yi engineering, wasu suka yi law, wasu suka yi kaza. Da ya ga cewa baya ci, ana ce masa dariya, sai je faɗa siyasa. Ya dage ya dage a siyasan nan, jam'iyyar da yake ciki ta ci sai ta bashi prime minister. To shine irin schoolmate ɗin nan da school friends ɗin nan aka zo masa congratulation. Sai ga daktocin nan, Da likitocin nan, da lauyoyin nan, da injiniyoyin nan da suke zuwa na ɗaya, na biyu, na uku, daga su zo suna sa, "Your Excellency, wallahi ga takardu na Excellency ga." Sai kalle su yadda ya ce, "Oh, duniya kenan. Wato kun ga ashe da ne ta samun 0 0 0, ashe ba a nan rabo na yake ba." Ya ce, "To kai, tun da kai ne mai ma," ya ce likita, ya ce, "Kai a baka minista na lafiya." Ce, "Na gode sir, na gode sir. Kai kuma mai kai ne ma?" Ya ce law. Ya ce, "Kai kuma a baka minista na shari'a. Kai kuma fa?" Diya babba su suka yi ta godiya. Yanzu shine babban. Shi kuma wani ya ce, wato wani abu na Allah, ice idan aka zo makaranta, masu ƙoƙari, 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 ƙoƙari sosai, sai kaga waɗanda suke samun first class, yan first class, shi za ka ga irin daktoci, injiniyoyi, kaza kaza irin wannan. Sai ga kuma masu samun second class, sai ga su ma ga su nan irin waɗanda za su je su ga wasu sun shiga law, wasu sun shiga me ake kiransa, wannan harkar jaridan nan, mass comm, wasu sun shiga kaza kaza. Sai na uku, na uku, na huɗu. To wannan shi kuma ya zo can ƙasa ƙasa, shi kuma ya je ya shiga soja, ko shiga ɗan sanda, ko shiga jami'in tsaro. Shikenan, ana nan, ana nan, waɗancan sun gama karatu sai su zama likitoci, waɗancan su zama lauyoyi, waɗancan su zama 'yan jarida, ko wancan kuma ya shiga ya zama soja, wanda kuma suka yi ƙasa ƙasa je su faɗa siyasa. Shikenan, ana nan, ana nan, in aka juya sai kaga waɗannan sun zama shugabanni, sai su ba waɗancan aiki, su ba waɗancan aiki, su ba waɗancan aiki, waɗancan kuma su zo su tsare su, waɗannan su zama likitocinsu, waɗannan masu kare su a wajen shari'a, waɗancan masu yi musu gadi. Shi kuma wani sai wani ba gidaje, ba gidaje, ba ƙauye, sai tafi daji, sai ya samu fatar kura irataya, sai a kira shi boka. Shi kuma sai wannan, shi kuma sai tashi ya je ya kwanta a gabansa, shi kuma ya karɓe masa kuɗi. Ka ga babban mutum malam da jiniya, an kwashe shi an yi daji da shi, wa za a je wajen boka neman sa'a. Shi kuma bokan nan bai firamaren ba, bai sakandaren ba, bai jami'an ba, bai karatun ƙur'anin, bai yi kaza ba. Ƙarya zai sharara masa, kuma ka ga mutum ya kwanta a gabansa da kuɗin da mulkin da sarautar da 'yan sandan da masu jiniyar da komai, ya zo ya kwanta a gaban boka. Ranka ya daɗe, shanu 100 ba ɗaya za a yanka, da kura guda kaza, da damusa guda kaza, da ƙadangare jangwala gwada guza kaza. A gama da aka masa kuɗin. Shikenan. To ƙarshe sai ga to waye shugaban ne gaba ɗaya kenan? Waye shugaban gaba ɗaya? Wancan sakaran ba gidajen da ke daji, wanda da ka karanta kitabun tauhidi shikenan ka farke masa laya. To shi yasa aka ga in ba tauhidi duk abin duniyar nan shiriri ta yake komawa. Yanzu an ɗauko wani ƙwararren likita a wata shekara, aka ɗauko shi daga Indiya aka kawo shi Najeriya, ya zo ya yi ma manyan likitocinmu kwas a kan fannin da ya ƙware a duniya. Profesa ne a wani fanni, sai ya zo ya ba da lacca. Ashe saniya yake bautawa. Aka sa direba ya je ɗauko shi daga hotel ya kai shi inda za a yi laccan. Sai biyo da shi ta abbatuwa. An koro garken shanu ana maka musu sanda. An ja sa an kayar da shi. Ai shi ya suma a bayan mota, direba bai sani ba. Yadda aka je aka taifa masa ya farfaɗo. Shi a gurinsa da nasarar nan da ya samu har ya zama ya yi karatu, da nasarar nan da ya samu har ya ƙware, da nasarar nan da ya samu da har wata ƙasa za ta gayyace shi zo ya ba da ilimi, yana ga duk saniya ce. Duk saniya ce. Mutum ya kwanta a ƙasa da karatunsa, saniya ta taka shi. Na ga wannan da idona. Yana neman albarkar saniya. Kara makalla. Kai tsakaninka da saniya, me ya tsakaninka da saniya? Malam, ba tauhidi an shiganga. Duk karatun nan nasa bai nuna masa saniya nama ba ce. Amfanin da aka halicci saniya dan shi bai gane ba. To in ka ce wayewa ce take kawa, to ga wani ya yi karatun har ya kai ƙarshe a fanninsa, amma ko bai gano cewa saniya nama ba ce. Za ka je ka tarar suna bauta Buda.
Japan, za ka ji ana Japan ta ci gaba, Japan ta ci gaba, sun fi mu kaza, sun fi mu kaza, sun ci gaba, komai sun kera. Sai ka je ka tarar suna bauta Buda. Budan nan da a Najeriya yake, in na itace ne da tuni an faskare shi. In na ƙarfe ne, yadda ake zuwa ake ɗauke ƙarafunan makabarta, da tuni wani ya cire masa hannu ya tafi wajen 'yan gwangwan da shi. In kwa na gwal ne, ya shiga uku, an dinga kankararsa kenan. Saboda a itikadin ka, Buda ba Allah ba ne, Buda ba abun bauta ba ne. Buda na ƙarfe, ƙarfe ne kawai, a je a yi cokula. Buda na zinare, a je a yi kayan kwalliya. Buda na itace, a yi faskare, a je a yi girki. Kai da baka yi ko firamare ba ka gane wannan, amma wani ya kai ƙoli-ƙoli har yana zuwa sararin samaniya ya je ya kafa abin technology, amma kuma bai gane Buda ba Allah ba ne. In ka ce zamani ne, to ga wanda ya fi ka zamanancin kuma gashi ya faɗi a tauhidi, ba gidaje a tauhidi. Da haka wannan ba shine ci gaba ba. Ci gaba ka gane Allah da ya halicce ka waye, ka bauta masa, shine ci gaba. Duk ilimin da ba tauhidi a ciki, zaka ga shiriri ta yake koma. Wani ma da ya je yayi karatun, yayi karatun, yayi karatun, yayi karatun, yayi karatun, yayi nisa a karatun, kun san sakamakon da ya fito da shi? Sai ya ce ba Allah. Duk fa abin da ya karanta din na Allah ne, shi ma din na Allah ne, amma wai sakamakon ilimin nasa gaba ɗaya shine ya gano ba Allah. Ya gano shi akwai shi, amma ba wanda ya shi. Da za ka aje masa wayan nan, musu za ku yi ta, ka ce wayan nan ma ba wanda ya ta, zai a'a, na san kamfanin da ya ta, amma bai san kamfanin da ya mutum ba. Saboda haka duk ilimin da ba ɗarsa tauhidi a cikinsa ba, shiriri ta yake koma. To Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi. Wannan kissa da malam ya kawo, kissar da muka sha baku ce a matsayin misali na mutumin da yake ta neman arziki ta kowace hanya. In Allah ya bashi arzikin, wata ran jarabce shi, sai ka ga kasa cin jarabawa. Kissan nan ce malam ya kawo ta mai kora da kuturu da makaho, waɗanda Allah ya yi nufin ya jarabce su, ya gwada su, sai turo mala'ika a cikin siffa ta mutum. Ya zo ya samu mai kora, ya ce, me buƙatar ka? Ya ce, ni kan buƙata ta gashi na ya tofo ya kyau. Sai ya shafa shi, sai gashi ya dawo fes. Sai ce, sai me? Ya ce, sai arziki. Ya kawo raƙuma ko saniya ya bashi mai ciki, ya ce Allah ya mata albarka. Malam da ya je ta fara haihuwa, ta haifa a haifa, ta haifa a haifa, sai da ya zama duk garin babu mai garken shanu kamar sa. Arziki ya yi arziki, sai dai a ɗora a sauke. Sai tafi wajen kuturu, kai fa me buƙatar ka? Yace gashi jama'a suna kyamata saboda ciwo. Sai ya shafa shi, sai dawo santalelan mutum, ba ciwo ko ɗaya a jikinsa. Yace buƙata fa? Yace kuɗi. Sai kawo raƙuma mai ciki ya bashi, yace alama albarka. Malam da ta dinga haihuwa, ana haihuwa, ta haihu, ta haihu, ta haihu, ‘'ya'yanta su haifa, sai da ya haɗa garken da duk garin ba mai arzikin raƙuma kamar sa. Sai tafi wajen makaho. Kai ko makaho, me buƙatar ka? Yace buƙata ta Allah ya buɗe min ido. Ya shafa shi, ido ya buɗe. Yace sai me? Yace sai kuɗi. Ya kawo tunkiya mai ciki ya bashi, yace Allah ya mata albarka. Ta dinga haihuwa, sai da ya zama duk garin ba mai arzikin tumaki da awaki kamar sa. Sai da aka ɗau lokaci, wancan yana harkar kuɗi, wannan yana harkar kuɗi, ana ta saukewa, ana ta hada-hada irin ta masu kuɗi. Sai Allah ya turo wannan mala'ikan cewa to je ka ji me za su ce, je ka gwada su. Gwajin ya zo. Sai ya zo a siffa ta mutum amma mai buƙata. Sai ya sauka a gidan mai kora. Ya ce masa, ni mutum ne matafiyi. Kaga matafiya yana da buƙata. Sannan guzirina ya yanke, ya ƙare, ba garinsu ba kuma guzirinsa ya yanke. Ya ce bayan da zan na isu gida sai da taimakon Allah, sannan da taimakonka. As'aluka billah, ina maka magiya don girman Allah ka taimake ni da saniya ƙwaya ɗaya a cikin garken nan, na yi amfani da shi in yi guziri in tafi gida. Me ya kamata yi? Ce ba saniya mai kai, Kai, ɗauko masa saniya bashi. Shikenan da yayi haka ya ci. Sai ce alhuququ kasira. Allah abubuwa sun mana yawa. Yace me? Yace wallahi abubuwa ga shanun yana kallo ga sunan garke garke, amma ƙwaya ɗaya ya kasa bayarwa. Sai ce abu yayi yawa. Yace ba kai ba ne da can kana mai kora, ga ciwo ga talauci, mutane suna kyamarka, Allah ya maka arziki ya warkar da kai. Ce a ba ni ba ne, ni ce a ina ga kama ce ni wannan arzikin namu kabir an kabir, kaka da kakanni muka gaje shi, mu alasawa ne. Arziki kaka da kaka muka gaje shi. Ice to Allah idan ƙarya yake ka mai da shi yadda yake. A ya yake da mai kora mai talauci, ga ciwo ga talauci. To Allah ka mai da shi can, tunda ya ce ba shi ba ne, to Allah mayar da shi. Kaga an gama, dole shanu su mutu, ciwo idawo. Sai tafi gun na biyu, shi ma ana ta hadada, kai sauke masa guda nawa kake so, kai sauke, kai ɗora masa waccan, janye ta waccan, ƙara ta, to ƙara masa adadin ya kawo kuɗin na jiya, ana ta hidima. Sai ya zo ya ce ni matafiyi ne, kuma na samu larura ta yankewa guziri, ina neman taimako daga gurin Allah sannan daga gurinka, ka bani raƙumi ɗaya ɗaya fa na yi guziri da shi. Sai ce abubuwa sun mana yawa. Haka ake ta fama, wancan ya zo a bashi, wancan ya zo a bashi, ya kama faɗa. Ya ce kai ba kai ba ne da kake da kuturta, ciwon kuturta da kuma talauci, Allah ya yaye maka, ya maka arziki. Ya ce ba ni ba ne, ni wannan arziki da ka gani da babana da kakana da kakan kakana haka muka jero a cikin arziki, ba mu taɓa sanin tsiya ko wani cuta. Ina ga ko kama ce ina jin ne maka da wancan. Da bai ci jarabawa. Sai ce a in kai ne Allah mai da kai yadda kake. Sai ya wuce. Ya manta da shi waye, ya manta yanzu mai Allah ya mai da shi. Kaga waɗannan sun yi me? Sun faɗi. Shi sa wani da kaga Allah ya ajiye shi nan ka ƙyale shi. Zuciyarsa abin da ta kunsa da Allah ba shi wata dama da duk kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Wani ma zaka ji yana faɗa. Da kan zaka ji yana faɗa. Allah sa na kuɗi. To insha Allah ba za ka yi ba. Tunda mugun nufi kake da shi. Sai ya ɗaura wane, sai ya ci mutuncin wane, sai ya wulaƙanta wane, sai ya taka wane. Duk arzikin yake nema ya ci mutuncin mutane. To wannan kai addu'a yayi. Wani gaga mai zuciya yana cewa Allah ka ba mu kuɗi mu taimaki addini, mu taimaki jama'a, mu tausaya wa jama'a, mu yi to wannan ai kai ka addu'a ya je ya samu, tunda zuciyarsa mai kyau ce. Sai ya wuce wajen makaho, shi ma ana ta hidima, a sauke a ɗora, a sauke a ɗora, a kora a koro. Sai ce ga matafiyi ya zo neman taimako, guzurinsa ya yanke, ka dubi girman Allah ka taimaka min, ba ya zan isa gida ba sai da taimakon Allah. Sannan ku duba thumma, bai ce da kai da Allah ba, sai ce kai sannan Allah, sannan kai ka taimake ni. Sai ce kai yara ku buɗe masa garki, shiga ka kwashi adadin da kake so, ba ɗaya ba biyu ba uku ba, iya adadin da ya maka shiga ka ɗiba. Sai ce ni da ka ganni na wallahi da haka nake, bani da komai, Allah ya yi min. Yanzu sai wani ya zo da bukatan hana shi, ya ce shiga ka ɗiba. Sai mala'ika ce to dama ba ɗiban za a yi ba, su ma da sun bayar ɗin ba karɓa za a yi ba, gwaji ne kawai suka faɗi. Da na farkon ya ce shiga ka ɗauki raƙumin, to ba raƙumin ake so ba, kamar yadda aka wa Annabi Ibrahim ne, yanka ɗanka, ba ɗan ake so a yanka ba, imaninsa ake so a gane ya fi son Allah akan ɗansa ko ya fi son ɗansa akan Allah. Sannan Allah ya ba shi umarni kowane iri zai ɗauka ko sai wanda yake so ko wanda ya masa daidai. Sai falan ma aslama, ɗan iya da a yanka shi, baban iya da zai yanka shi, shine aslama.
Kowa ya yarda da yankan. Kai da za a yankan ka yarda a yanka, shi da zai yanka ya yarda yanka. Kowa ci jaraba. Da a ce shi ɗan ya yarda a yanka shi, uban ya ƙi, ko kuma uban iya yarda yanka, ɗan ya ƙi, ko duk su biyun suka bijirewa, haba ya za a ce Allah kamar ɗa ɗaya kuma ka ce in yanka shi, kuma ya ce haba ya za a ni kaɗai a ce a yanka ni. Kaga duk sun bijire, Allah ya ce ba su bijire ba. Sannan da uban ya bijire ya ce kai haba Allah a tausaya min mana, a sa ni in yanka ɗana. Ɗan yana a baba yanka, yana a'a kai tsaya, ko Allah zai yi nasku. Kaga da shi ne ya faɗi. Ko kuma uban ya wasa wuƙa, ɗan ya ruga da gudu, shi ta wasan kura yana bin sa yana cewa zo in yanka kai na, Allah ban yadda ba. Amma aslama, shi sa tunda aslama wa tallahu lil jabini, ya ce kwanta, ya kwanta, kuma kwanciyar yadda ba za su haɗa ido tausayi ya kama shi ba. Tallahu lil jabini, akan goshinsa aka, saboda a yankan ta baya kar su haɗa ido, ya ce kai baba, ko ya ce kai, ko ya zo yana ya riƙe wuƙa yana kai, saboda Allah baya son ya sa ka abu kai shakka. Wana dainahu, yayi haka ya ce bismillah. Wana dainahu, Allah ci tsaya tsaya. An ya Ibrahim kad saddaqatar ru'ya. To kaga waɗannan da suka faɗi ba wai abin ba ne za su bayar ba, gwaji ne Allah ya musu suka faɗi. To sai ya ce ni mala'ika ne, kuma ni ne wanda na zo na shafa ku kuka warke, kuma ni ne wanda Allah ya sa na kawo muku wannan arzikin, kuma ya sake turo ni ya yaya in an ba ku arziki ya za ku yi da shi. Yanzu kai Allah ya yarda da kai, ba abin da za a ɗauka cin arzikinka, an yarda da kai, ka ci arzikinka a duniya, ka je ka ci a lahira. Su kuma waɗancan guda biyu Allah ya fushi da su. Tunda Allah ya fushi da kai, abin ya ƙare kenan, sannan ba lahira. Shine mala ya kawo wannan kissar don ta zama shimfiɗa ga in Allah ya baka abu to kakkace ai kai wayanka ne ko hikimarka ce ko iyawarka ce, ka zo ya ƙara maka fankama, ya nuna maka isa saboda ka yi kuɗi ko ka yi mulki ko ka yi karatu, kai ta ganin kowa banza. Allah ya baka ilimi, kai ta ganin kowa banza, ko Allah ya baka kuɗi, kai ta ganin kowa banza, ko Allah ya baka mulki, kai ta ganin kowa banza. Duka waɗannan ukun jarabawa ne. To kun ji kissan ne na baku a taƙaice saboda muka karanta ta da larabcin. An Abi Hurairah ta annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Abu Hurairah ya ce ya ji manzon Allah yana cewa inna thalathatan, haƙiƙa wasu mutum uku, min bani Isra'il, suna cikin banu Isra'ila, abrasa, akwai mai kuturta, wa aqra, da mai kora, wa a'ma, da makaho. Fa aradallahu, sai Allah ya nufin an yabtaliyahu, ya gwada su, fa ba'atha ilaihim malakan, sai ya aika musu mala'ika, fa atal abrasa, sai ya zo wajen shi mai kuturta, fa qala, ya ce ayu shay'in ahabbu ilaika, kai ko mai kafi so? Kaji kana da kuturta a ce ma mai kafi so? Qala launun hasanun, kyakkyawan shiga, kyakkyawan kama, wa jildun hasanun, da kuma fata mai kyau, launi mai kyau da fata mai kyau. Ya zahabu annin lazi wa ya zahabu annin lazi qad qazarani nasu bihi, abin da mutane suke kyankyamina da shi itafi, ana kyankyamina. Ko sadaka zaka ba wa kuturu zai ga mutum yana miƙa masa haka, kuma ba a karɓar canji. In ya ce a zo karɓi canji, ya ce na ban ma canjin. Duk sana'ar da yake dama ka yo canjin ka daga nesa. In ka ga yana kama kuɗin sai ka ji an ce a bashi, shi ba a karɓar canji a gurinsa. To shi yasa ya ce mutane suna ƙyanƙyami na saboda wannan jaraba da Allah ya yi min, to ina so Allah ya yi min ita in dai za a iya. Wa yadhhabu anni allazi qad qazzarani nasu bihi. Qala famasahahu. To shafan mala'ika da izinin Allah sai ya shafa shi. Fa dhahaba anhu qadaruhu, sai wannan ƙazanta da kuturta da ciwo itafi. Wa utiya launan hasanan, aka bashi launi mai kyau, wa jildan hasanan, aka bashi fata mai kyau. Qala fa ayyul mali ahabbu ilaika, a cikin dangogin kuɗi, cikin abin da ake kira arziki da wadata, wanne ka fi so? Qala al iblu aw al baqaru. Shakka Ishaqu, Ishaqu ya shakka waye ya ce raƙumi, waye ya ce saniya a cikin su. Fa udiya naqatan ushara'a, sai aka bashi taguwa mai ciki, wanda in ta haihu shikenan sai arziki ta zuwa ta haihuwa. Wa qala, ya ce barakallahu laka fiha, Allah ya maka albarka a cikinta. Qala fa'atal aqra'a, sai zo wajen mai kora. Faƙala ya ce, ayyu shay'in ahabbu ilaika, ya kai mai kora, mai kafi so? Qala sha'arun hasanun, gashi mai kyau. Wa yazhabu anni allazi qad qazarani nasu bihi, abin da mutane suke kyamata na wato ni mai kora ne, kuma an ce zama da mai kora ko da menene ko kowa yana gudun kora. To saboda haka tunda ɗauka ta ake yi, ni ma ina so Allah iyaye min. Fa masahahu fa zahaba anhu, da ya shafe shi sai wannan kora ta warke. Wa udiya sha'ran hasanan, aka bashi gashi mai kyau. Fa qala ayyul mali ahabbu ilaika, a cikin dukiya wacce ka fi so? Qala al baqaru aw al iblu, fa utiya baqaratan hamilan, sai aka bashi saniya mai ciki. Qala ya ce, barakallahu laka fiha, Allah ya maka albarka a ciki. Fa masahahum ko fa atal a'ma, sai zo gidan makaho. Fa qala ya ce, ayyu shay'in ahabbu ilaika, ya kai makaho, mai kafi so? An ce aka ce makaho ga ido, ya ce doyi yake, inda ya san ba na gaske ba ne. Ayyu shay'in ahabbu ilaika, me kafi so? Qala ya ce, an yarudda Allahu ilayya basari, Allah i dawo min da idona, fa ubsira bihin nas, dinga ganin mutane. Fa masahahu, sai ya shafe shi. Faraddallahu ilaihi basarahu, sai Allah ya dawo mar da idansa. Qala ce, fa ayyul mali ahabbu ilaika, kai kuma a kuɗi wanne ka fi so? Qala alganamu. Kaga ma sai da ya zaɓa, shi ya fi son awaki saboda ya fi gane su. Fa udiya shatan walidan, aka ba shi tunkiya ko akuya mai haihuwa mai ciki. Fa antaja hazani, waɗancan suka dinga haihuwa. Wa walada haza, wannan kuma ita ma ta haihu. Da intaji da haihuwa duk abu ɗaya ne. Fakana lihaza wadin min al-ibli, wancan ya samu garke na wato yawan raƙuma. Wa haza wa lihaza wadin min al-baqari, wannan ma ya samu garke na wato yawan wato shanu. Wa lihaza wadin min al-ganam, wancan ma ya samu garke na wato yawan tumaki. Kaga kowa ya yi arziki kenan. Daga wannan ɗaiɗan da aka ba su, Allah ya ma ɗaiɗan albarka, sai ga wancan ya zama shahararren mai kuɗi, nau'in kuɗinsa shine raƙuma. Wannan shahararren mai kuɗi, nau'in kuɗinsa shine shanu. Wannan shahararren mai kuɗi, nau'in kuɗinsa shine yawan awaki da tumaki. To me ya faru? Qala thumma innahu atal abrasa fi suratihi wa hayati, sai gashi ya zoma wannan kuturu a cikin surarsa da kamanninsa, don ma ya tuna fa shi ne ya taɓa sha, shi ya masa, shi ya shafe shi ma kai arzikin ya zo. Ya zo da hai'arsa da surarsa yadda zai gane shi, amma ya sai nuna bai ma san shi ba. Za da yawa mutane za ka yi musu alheri, ka kyautata musu, sai su yi maka butulci. Shi yasa ƙarshen duniya in ya zo yawan butulci zai yawa da yawan halasci. Har sai ka wayi gari in za ka yi abu sai dai kai don Allah kawai, kai don Allah, kak kuma ka waiwaya ma ka gawa kaiwa. Don ba haka ba sai zuciyarka ta kama ciwo. Wanda kake ba, wanda kake kyautata shi zai koma ba yana zagin ka ko. Ko? A cikin dangi ne, a cikin yan uwa ne, a cikin abokai ne, shi zai koma gefe kuma yana zagin ka. Sai shege da naje 100 ma ya bani. Ka fa bashin ya zage ka. Wallahi rashin mutunci ya wai sai ban 50,000. Ka yi masa rashin mutunci ka bashi 50,000. Maimakon ya bani, saboda ya zo da mutane kafin su zo nema wani abu suke kaddarawa a ransu na adadin da suke so, to in bai kai ba ka shiga uku. Sai ce bari in je ko 200,000 ya ban, to in fa kai samo 100 sai ya zage ka. Wallahi 100 ya ban. Wani kuma in ka bashi ɗarin yau, ka bashi ɗarin gobe, ka bashi ɗarin jibi, ka bashi gata, kai kwana 7 kana bashi, a na takwas kace kai yi haƙuri, sai ya zage ka. Ce yau bai bani ba, Allah ya isa. Ko ba a haka? Duk ana yi. Wani kuma kai da kake bayarwar, kai yake so musifa ta faɗa ka daina samu kana bashi. Ya fi so ta fashe kowa ya rasa da ya zama kai kake samu kake bashi. Haushin da yake ji ya Allah ya baka ka bashi. Tunda kai kake bashi to ƙara wata musifa ta hana ka samu ka bashi, in ya so shi ya yarda ya rasa. Akwai masu irin wannan zuciyar.
Akwai wanda shi kuma ya yadda ko ya samu amma ban da kai. Abin da kake da shi ɗin nan, akwai sama da mutum miliyan masu shi, amma iya naka yake jin haushi, kai kaɗai da ba so ka samu. Amma kowa ya samu a duniya bai da damuwa, amma nakan shi yake jin haushi. Haka kuma Allah ya halicce zuciyarsa, haka take shi. Da duk waɗannan fa akwai su nau'o'in mutane. Kaga ya zo bi suratihi wa hayhati dan ya tuna masa ni ne fa wanda na shafa ka, na baka kuma nema addu'a. Wannan ka shiga kasuwanci yana nan jingim, balle ka shiga siyasa. Na ma nan gidan cin amana ne da butulci. A kasuwanci wani zaka gina shi sai yayi ƙwari. Hatta a malanta ma fa an shiga wannan. Wani ɗalibinka zai karatu a gurinka kuma ƙarshe sai kai ne abokin rigimarsa. Ko ba a yi duka? Wani cikin ku ɗaya fa. To ba ma cikin ku ɗaya ba, Annabi Yusufa suwa suka wahalar da shi? ‘Ya'yan Annabi Yaƙub suka ce uqtulu Yusufa, ku kashe shi kawai. ‘Yan uwanka su ce wai a kashe ka. A wudrahu ko ku je ku cilla shi a daji, amma neme shi a rasa, saboda ya yi mafarki. Mafarkin na fa bai ma tabbata ba tukunna. Mafarki yayi, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum sajidi. Mafarki kadai ya ja masa musifa, balle a ce ya samu. Na ga tauraro 11 da wata da rana suna gaishe, ce la taqasus ru'yaka ala, kanka kuskura su ji mafarkin nan. Mafarki kadai fa ya jawo mutum mutuwa. An yi mitin a kashe shi saboda ya yi mafarki mai kyau. Ku kashe shi. Ashe hanyar da suka bi su kashe shi ita ce hanyar tabbatar mafarkin. Ba zai zama in yana gaban babansa ba zai shiga kurkuku ba, ba zai faɗa rijiya ba, ba za a shiga gidan sarki ba, ba zai fassara sarki mafarki ba, ba zai samu amincewarsa ba, ba zai zama sarkin gari ba. Duk sai waɗannan matakan da suka yi ta sa shi a cikin musifa, ashe ƙarshen nan ne darajar take. Sai da gama kaf, duk suka gama wannan suka ce, a anta Yusuf? Sun ga sarki akan kujera ya kame. Suka ce, suka ga abubuwan duk dabarar da ya musu da duk kisan da aka ba, suka ce, wai shin a anta Yusufu? Qala ana Yusuf wa haza akhi. Qad manna Allahu alaina. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra. Kai ne Yusuf, duk bala'in nan da muka dinga an jefar da kai, an sai da kai, ka shiga kurkuku, kai ne dai Yusuf? Ya ce ni ne. Mata sun masa sharri. Allah ya tsallakar da shi. An tsince shi, an sai da shi a bawa. Duk ƙarshe dai sai gashi a kujerar Yusuf ɗin. To ka gani? Saboda haka wannan shi sa malai kawo a cikin kitabut tauhidi domin a ɗau darasi. In ka ce za ka yi faɗa da wanda Allah ya yi wa ko wanda Allah ya ba wa, wahalar da kanka za ka yi, ba za ka iya tare Allah daga kaiwa inda zai kai mutum ba. Ka duba Fir'auna dai, ya dinga bin jarirai yana kashewa, ashe wanda zai zama Annabi Musa ba zai kasu ba. Shi zai rene shi ba, a gidansa zai girma. Kuma da Allah ya tashi kawo Annabi Musa gidan Fir'auna, ta ruwa ya taho. Bayan ya ce wa mahaifiyarsa, ki kwantar da hankalinki, zan dawo miki da ɗanki. Sai ke mata da soyayyar ɗa, duk da haka ta ce ukhtihi qussihi, bi shi dai. Ya shigo gidan Fir'auna, ana bi wasu gida ana yankawa, shi kuma gashi ya zo a yanka shi an isa. To ba isa ba. Ce la taqtuluhu asa an yanfa'ana. First lady ta ce kan ku kashe shi, zai amfane mu. Fir'auna yana girma first lady. Ce an gama. Sai gashi annan Musa ya girma a gidan Fir'auna, ya ci abincin Fir'auna, ya yi kaza, kuma har ya kai lokacin da ya zama Allah ya kai shi. To duk waɗannan abubuwan malai yake so ya nuna mana anan. To me ya faru? Summa innahu atal abras fi suratihi wa ahad faqala rajulun miskinun. Ga wani mutum talaka, qadin qata'ar bihil hibalu, Qad inqata'at biyal hibalu fi safari. Wallahi igiya ta tsinke mu, ma'ana guziri ya yanke. Haka muke cewa ya yanke ko? Su kuma su ce igiya ta katse. Duk kinaya ce ta babu. Guziri na ya ƙare, ya tsinke mu. Fala balaga liyal yawma illa billahi thumma bika. Bazan kai gida ba yau sai da taimakon Allah da kuma taimakonka. Sannan da taimakonka. As'aluka billazi a'ataka launal hasana. Ina maka magiya da girman Allah da ya baka kala mai kyau. Wal jiddal hasana, ya baka fata mai kyau. Wal mala ko ya baka kuɗi ma. Ba'iran, ka taimake ni da raƙumi ɗaya. Ataballagu bihi fi safari, na guziri da shi a lokacin tafiya. Faƙala alhuququ kathiratu. Abubuwa sun mana yawa. Alhuququ, wallahi haƙoƙi sun yawa. Wancan ya zo a bashi, wancan a bashi, wallahi abubuwan sun yawa. Yayi haƙuri. Faƙala lahu ka anni a'rifuka. Wai ba kai ne na san ka da can kaza ba? Alam takun abrasa ya ƙazarukan nasu, ba kai ne da kuturu ba jama'a na gudunka, faƙiran, ga ciwo ga cuta, fa'aɗaka Allahul mala, Allah ya maka arzikin kuɗi. Faƙala inna ma wuristu hazal mala kabiran an kabirin. Wannan dukiya na gaje ta kaka da kakanni. Shine muke cewa kaka da kakanni, ba ni ba ne. Faƙala in kunta kaziban fasayyaraka Allahu ila ma kunt. In ƙarya kake, Allah ya mai da kai inda ka fito. Bisa mutane da yawa Allah ya mai da su inda suka fito ma ba su sani ba. Ko? In za ga ya zo ya yi takama, ya daki ƙirji, ya wulaƙanta jama'a, zazzage su, ya ci mutuncin mutane. Ana nan, ana nan sai ya koma inda ya fito. Sai ga ya koma inda ya fito. Qala wa atal aqra fi suratihi. Ya je ma mai kora a surarsa. Fa qala lahu misla ma qala li haza. Sai ya gaya ma irin yadda ya gaya ma wannan. Wa radda alai misla ma radda alai haza. Shi ma kuma ya mayar masa irin abin da ya mayar masa kwatankwaci. Wasu ma suna fassara fi surati sai su ce ai shi ma ya zo masa ne a irin surarsa da yake a da. Ma'ana ya zo ma kuturu a kuturu, ya zo ma makaho a makaho, ya zo ma mai kora a mai kora. Wasu ka ce a ya zo masa da surar da zai iya gane shi, shi ne fa ya zo ya masa, kamar wato shi da mai shi ne ya tsiyace, kuma wannan shi kuma ya arziki. Kamar wanda ya maka hanya kai, sai kuma yanzu shi kuma ya dawo ƙasa, kai kuma ka dawo sama. Da an fassara hi ɗin damirin yana komawa kan shi mutumin ko yana komawa kan shi mutumin, shi mai arzikin. Kaga in ya koma kansa, to sai a fassara fi hay'ati wa suratihi, ma'ana in ya zo gurin makaho sai ya zo masa shi ma a makaho, dan ya tuna cewa da shi makaho ne, in ya ga makaho zai fi tunawa. Ka san kaga mai larura irin taka wacce ka rabu da ita, to za ka fi tunawa da cewa ga wahalar da yake sha. In makaho ya zo neman taimako wajen wanda ya taɓa yin makanta, ya kamata a ce shi ya fi kowa sanin wahalar da makanta take da shi. Haka in kuturu ya warke ya arziki, kuturu ya zo masa, zai fi gane cewa kuturu ne ya kamata a taimake shi. Haka idan mai kora shi ya warke ya yi arziki, ya ga mai kora ɗan uwansa, to zai fi taimakonsa saboda ya san ya taɓa shi ma shiga irin wannan wato matsalar. Amma duk da haka sai ya ƙi. Faƙala in kunta kaziban fasayyaraka Allahu ila ma kunt. In ƙarya kake, Allah ya mai da kai. Qala wa atal a'ma fi surati, sai ya je ma makaho a surarsa. Faqala rajulun miskin wa ibn sabil, ga talaka kuma matafiyi. Qadin qata'ar biyal hibalu, igiya ta katse min, fi safari, a hanya ta, ma'ana guziri na, kinaya ce ta karewa guziri. Fala balaga liyal yawma illa billahi thumma bika. Babu isuwa ta ga gida sai da taimakon Allah sannan da taimakonka. As'aluka billazi radda alayka basarak. Ina roƙonka dan girman Allah da ya dawo ma da ido. Shatan ataballagu biha fi safari, ka bani wato akuya in yi guziri da ita. Faqala qad kuntu a'ama faraddallahu ilayya basari. To wallahi da ni makaho ne, Allah ya mun arziki. Wato shi yasa wataran Na sama in ya dawo ƙasa, na ƙasa ya koma sama, sai kaga bambance bambance. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Rasulullah, yaushe alƙiyama za ta tashi? Sai Annabi ya shiru. Sai sahabbai suka fara, ko ya ji ko bai ji ba, ko kuma ya ji baya son wannan tambayar, ko kuma ya ji amma ya kau da kai, ko bai ji ba. Sai da ya gama sai ce, ina mai tambaya akan alƙiyaman na? Ya ce, gani ya Rasulallah. Ya ce, idan aka tozarta amana, ka jira alƙiyama. Za tu'iatil amana fantazir sa. Kaga wannan adin kullalliyar magana ce, ba zai gane ya ake tozar. Sai ce, kaifa ida'atuha ya Rasulallah, yaya zan gane an tozarta amana? Yace, iza wusida al'amru ila ghairi ahli, idan aka jingina al'amari ga wanda bai cancanta ba, ya zama komai wanda bai cancanta ba ne yake yi, to ka jira alkiyama. Yanzu cancanta ai ba magana cancanta, nawa gare ka a karatu ba cancanta, a ɗaukan aiki ba cancanta, a ba da mukami ba cancanta, komai ma yanzu ba cancanta. Kowa ya shiga cikin komai, komai ya hautsi ne. Malanta ko ya zama malami, likita ko ya zama ma likita. Sai kawai ga mutum angonku ya taso, sai ka ji ana dokta, saboda yana sai da habbatu sauda, sai ka ji kawai an sa masa dokta. Ko kuma wani ya daga itace guda ya ce a Najeriya ne kada ake samun ice ɗaya mai magani 100 ba ɗaya, ciwo 100 ba ɗaya yake warkarwa, kuma ƙwaya ɗaya ne shi a duniya. To wannan da ka gani yana maganin cuta 100 babu ƙwaya. To me yasa ba a cike ɗayan ba? In kuma ka ce lissafo ciwo 100 ba ɗayan, kawai ciwo, nau'in ciwo, kafin ka lissafa 100 akwai aiki. Ce to faɗin na farko ka samu carbi ka riƙe, yana faɗa kana lissafawa, kafin ya je na biyar ko na 10 ko na 8 ya fara maimaita wasu. Komai da ruwanka. Shi wannan kuma ai yafi wancan. Ai shi mai magani mai warkar da ciwo 100 ba ɗaya, shi wannan an masa iyaka. Shi kuma komai da ruwanka, shi nan kana ciwon kai zaka sha, in kana gudawa zaka sha, in kana ulcer zaka sha, in kana hawan jini zaka sha, in kana ciwon shuga zaka sha, in kana ciwon hanta zaka sha, in kana ciwon saifa zaka sha, in kana da damuwa, komai da ruwanka. Shi haka shi maganin yake. A Najeriya kaɗai ake da wannan maganin, kuma akwai mai ba da shi. To haka malanta, kowa shikenan sai ya zama malami. Shi yasa aka hautsina harkar malanta, kowa ya zama likita, an hautsina harkar likitanci. Kowa ya zama mai sharhi akan harkar siyasa, yasa siyasa ma ta rikici. Sai mutum ya zauna shi ma yana sharhi sharhi. Su kansu masana siyasa sun koma gefe ko sun zura ido. Professors da doctors da suka je suka yi karatu akan political science suka kware, su ma sun tsaya suna kallo. Game ɗin da ake buga ya fi ƙarfin abin da suka karanta a littafi. Sojojin baka sun karɓe musu department ɗin gaba ɗaya. Yanzu department ɗin sojojin baka ya fi department ɗin political science a aikace. Ga ƙwararrun can, amma kuma ga wasu sun ƙwace musu department. Su ma ji suke yi. Me kaji yau daga sojojin baka? Wata rama sai kaga ana gayyata su suna ba da lacca a department ɗin. Eh to, in abu ya lalace ba haka zai koma ba. To saboda haka wannan shine halin da ake ciki na lalacewar lamura. Allah ya shiryar da mu. Fi masail: al'ula, tafsirul aya. Wannan aya dai mun ji tafsirin ta wajen kala nawa, mun ji fassarar Mujahid, mun ji ta Abdullahi dan Abbas, mun ji ta Qatada, mun ji ta wasu malaman ma fassarar wannan hazali. Sannan na biyu, ma ma'ana la yaqulanna hazali, shi ma mun ji bayani akan hazali din. As-salisa, ma'ana qauli utituhu ala ilmin indi, wanda shi ma fassararsa shine an bani wannan abin ne saboda ƙwarewa ta wajen sanin makamar kasuwanci, wato ya cire Allah a ciki kenan. Sannan arabi'a, ma fi hadhihi al-qissati al-ajiba min al-ibar al-azima. Wannan kissa tana da ban mamaki. In ka kalle ta, ka kalli rayuwar mu, ka ɗauko wannan kissa ta makaho da kuturu da mai kora, ka auna ta akan kanka ko a gidanku ko a unguwarku ko wani labari da ka shina, wallahi sai kaga wannan kissa ta shiga ko ina. Ka ɗauke ta kawai ka ga waɗanda da ba kowa ba ne, Allah ya mai da su kowa ta hanyar wasu, kaga kuma yadda suke ma waɗannan mutanen. Wani ya ɗauko mace ya zo ya girka ta, Kaga abin da za ta yi masa a ƙarshe. Wani ya ɗauko wacce ta ɗauko, wani ta ɗauko shi yana cikin talaucinsa, ta yadda ta aure shi da wadata, in ya arziki kaga yadda zai mata. Wani ka jawo abokinka ko ɗan uwanka ko yaronka ko almajirinka, kaga ƙarshe yadda za ku yi da shi. Wannan ya zama kamar jiki. To kowa ya duba waɗannan, zai ga ko a kansa, ko a kan maƙocinsa, ko a kan ɗan uwansa, ko a kasuwarsa, sai ya ji wani labari wanda ya kama da wannan kissa ya faru, ko a wajen aiki. Wani kai masa hanya ya samu aiki, kuma kai dinga maka zagon ƙasa a gurin. Ya dinga maka zagon ƙasa a gurin. Wani ka taimake shi ya sama, kai kuma ya hankaɗo ka ƙasa. Haka nan fa duk waɗannan abubuwan suna nan darsa ne a rayuwa. Da wuya kai kanka yanzu aka ce maka kai bayanin wata kissa da ka sani wacce ta kama da wannan ta kuturu da makaho da mai kora, za ka iya tuna wata kissa ko wani labari da ya faru a kanka ko akan makocinka ko ɗan uwanka, sawa'un siyasa kake ko kasuwanci kake ko malanta kake ko zaman ma gari kawai kake, ba za ka rasa wata kissa da ta kama da wannan ba. A ce wannan kawo ta a cikin Kitabut Tauhid jan hankalin mutane ne akan cewa butulci ma alama ce ta rashin kirki, halacci alama ce ta kirki. Sannan mai da al'amari ga Allah wajen samu da rashi tare da riƙon sababi, dan an ce dama abu uku ne: tawakkuli, riƙo da sababi, da addu'a. Ka yi addu'a ka ce Allah ba ni, sannan ka tashi ka tafi wajen neman, sannan ka koyi sana'a. To sana'a ba ita ce za ta baka ba, ba kuma wannan dabara ce za ta baka ba, amma dabarar wasila ce zuwa ga samu, sababi ne kawai. Amma mai bayarwa shine Allah. In ya ga dama sai kai ta yin abin, kai ta yin abin, kana faɗuwa ko kana asara ko baka samu ba. Wani ya zo ya fara yau sai ya wuce ka. Yawa sun fara abu sun daɗe suna yi, amma wani sai kaga ya zo kawai ya shallake ya wuce, sai su ce wai ɗage yayi. Ɗago shi akai. Kai ma kai ɗagen mana, ɗage ne kawai. Ɗago shi akai. Allah ne ya ɗago shi. Zo na abu mamaki da aka nuna, wai zuwa aka yi za a ɗauki aiki mutane. To ga ƙofa nan guda biyu, sai mutane suka buga layi akan wannan ƙofa, ashe ba ta ce ƙofa shigan ba. Na gaban sai suka rena suka ce kai, wannan ya finciko shi koma baya, wannan ya finciko shi ko aka dawo da shi baya. Duk aka gama bubbuge shi. Shikenan sai mai interview sai fito ta wannan ya ce kai to a juya layi. Sai wancan da aka koro shi daga gaba ya dawo baya, sai gashi ashe ta nan za a fara. Sai ce to kun gani, ina gaba na zo da wuri, kun koro ni baya, sai kuma aka fara abin ta baya. To Allah kenan. Saboda wani ne yake cewa wani malami, malam kai kullum kana cikin farin ciki, kullum kana cikin murmushi, kullum kana cikin annashuwa, kai ka ce duk halin da ake ciki kai baka ciki. Yace ina ciki, amma aya huɗu ce ta sa na nutsu. In kai ma ka riƙe aya hudun nan, wallahi ba za a gane ko kana da shi ko baka da shi ba. Yace to malam aya farko, ya ce Allah ya ce yudabbirul amr, ni ke shiryawa ni ke gudanarwa. To ai ka an hutar da ni, tunda Allah ya ce shi ke shiryawa shi ke gudanarwa, sai na sallama masa ya shirya ya gudanar. Yace na biyu, Allah ya ce inna ma'al usri yusra, duk inda kunci ya zo sauƙi zai zo a bayan. Sai ce sai na barwa Allah ya kawo min sauƙi. Yace na uku, ya ce bi zikirillahi tadma'innul qulub, ka yawaita ambatan Allah sai zuciyarka ta nutsu. Shi yasa kawai sai in shagala da ambaton Allah. Sannan na huɗu ya ce fa ma zannukum bi rabbil alamin, wai me kuka ɗauki Allah ne? Wani zato kuke wa Allah? Yace to ni na masa kyakkyawan zato. La ce fa ma zannukum bi rabbil alamin, wai wani zato, ana inna zanni abdi bi, wani zato kake wa Allah? Yace ni na wa Allah kyakkyawan zato sai na huta. Da shi kenan ba. Yace to kaji sirrin zaman farin cikin. Yudabbiru al-amr bi zikrillahi tadma'innul qulub, inna ma'al usri yusra, fama dhannukum bi rabbil alamin. To ya ce kaji sirrin. To Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana.